Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai suna Love Stories Hausa Novels, inda muke kawo muku ƙayatattun littattafai da suka shafi soyayya, zamantakewar aure da kuma rayuwar iyali. Kamar kullum, taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, ce ke muku fatan alkhairi. A yau ma ina tafi da wani zazzafan littafi mai suna Ni da Ɗalibata, wanda Maman Farisa ta wallafa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni da Ɗalibata kashi na ɗaya. Zaune yake kan kujera, papers na ɗalibai ne a gabansa yana marking ɗin CA test. Gaba ɗaya ofis ɗin ƙamshin turarensa yake, ko ina tsaf a gyare. Ɗagowa yayi yana jin tsaki, ni kuwa ganinsa yasa na ce, "Wow, masha Allah. Allah ya yi halitta a nan gun, don gaskiya ba ƙarya gayen ya haɗu." Kallo ɗaya zaka mai kasan hutu da jin daɗi da kwanciyar hankali suna a rayuwarsa. Aliyu kenan, shi ba fari ba, shi ba baki ba, wankan tarwaɗa ne kuma Bafullata ne. Suman nan ta sha gyara, ta yi baƙi ƙirin, ta yi lif, haka ma sajen da ke fuskarsa. Matashi ne ɗan kimanin shekara 35 a duniya. Akwai tsantsar kyau da aji a tattare da shi. Tashi ya yi tsaye, ya buɗe window da ke ofis ɗin, ya ga wata SS3, ya kira ta. Ai da sauri ta zo ganin shi ne ke kiranta, don babu ruwan shi da kowace mace. In ma kin tura kanki gunsa zai sa discipline ya zane ki. Duk da bai daɗe a school ɗin ba, duka duka bai fi 2 weeks kenan da zuwansa ba. Tana zuwa tana wani iya yi, bai kalle ta ba, cikin harshen Turanci ya ce ta je SS2B ta kira masa Hafsat Aminu. Nan ta ce to, ta nufi SS2B, tana zuwa ta ce, "Hafsat Aminu ta zo, in ji Sir Aliyu." Hafsat da ke zaune first seat tana assignment sai da ta ji gabanta ya faɗi. Murya na rawa cike da tsoro ta ce, "Ga nan zuwa." Bayan SS3 ɗin ta tafi, Fatima aminiyar Hafsat ta ce, "Sister, lafiya dai ko yake kiran ki?" Cikin tsoro ta ce, "Wallahi ban sani ba, Allah ya sa dai lafiya, dan na ga ɗan jin kai ne." Dan ta miƙe cikin fargaba ta nufi ofis ɗinsa. Ta kai minti 3 tsaye sannan ta yi knocking, aka ce yes, ta shiga. Kallo ɗaya zaka mata ka san a tsorace take. Bayan ta yi sallama ta yi tsaye, gabanta na dukan tara tara. Cikin aji haɗe da kamun kai ya ɗago fuska a tamke ya kalle ta. A zuciyarsa sai da ya ce masha Allah ganin kyawunta. Amma a fili sai ya yi dogon tsaki. A hankali Hafsa ta ɗago idanu cike da hawaye ta ce, "Sir, don Allah ka yi haƙuri. Ni wallahi ban yi laifin komai ba, kada ka sa a dake ni." Shi dariya ma ta bashi ganin duk ta ruɗe, amma sai ya dake ya ce, "Shut up," ya nuna mata kujera. Nan ta zauna, ko kallon ta bai yi ba ya ce, "Zan tambaye ki, ina son ki faɗa min gaskiya." Mamakin jin husky voice ɗinsa take, a ranta ta ce, "O, dama yana Hausa," dan bai taɓa yin Hausa a gaban ɗalibai ba tun sadda ya zo school ɗin. A hankali ta ce, "Zan faɗa insha Allah." Paper ta ya kalla ya ce, "Wannan test ɗin ke kika rubuta amsar ko littafi kika buɗe kika kwafa?" Cike da mamaki ta ce, "Sir, ni na rubuta shi." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Gara ki faɗa min gaskiya, don in na gano abin da nake zargi ba za ki ji da daɗi ba." Shiru ta yi tana nazari domin ta san ita ta rubuta test ɗinta, ba wani kwafa ta yi ba. Kujerar gabansa ya nuna mata, ta je ta zauna. Nan ya bata paper da biro haɗe da question. Ya ce, "Na baki nan da 15 minutes ki canza." Nan ta ce to, ta ja paper ta ci gaba da test ɗinta. Shi kuwa mamaki yake ganin bata nuna tsoro ba, amma sai ya kafe ta da firgitattun idanunsa yana kallo. Kallonta yake yi ganin sai test ɗinta take hankali kwance, don ita bata lura da kallon da yake mata ba, har ta gama kafin minti 15 ɗin ya cika. Tana ɗagowa suka haɗa ido da shi, ta yi saurin sunkuyar da kanta. A hankali ta ce, "Sir, na gama." Cikin isa ya ce, "Kawo min." Nan ta miƙa masa ba tare da ta kalle sa ba. Ya yi mamaki sosai da brain ɗin yarinyar, don a tunaninsa ko ɗan SS3 mai ƙoƙari ba zai iya amsa waɗannan tambayoyin ba. Amma da ya tuna ikon Allah sai ya ga wannan ba komai ba ne. Har cikin ransa ya ji ta burge sa because yana son mutum mai ƙoƙari, gifted. Amma dan zafin kai bai nuna mata hakan ba, sai ma ya tamke fuska. Sumsum Hafsat ta nufi ƙofa don fita. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Ke, wait." Jingina ta yi jikin bango ta dukar da kanta. Nan ya yi marking ɗin paper ta ya haɗa da sauran na ɗalibai na ajinsu ya bata. Bata ce komai ba ta karɓa ta fita. Limshe idanunsa yayi yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ya ga an kusa break. Hafsat kuwa tana zuwa class ta ba monitor papers ɗin ta je ta zauna. Nan Fatima ta hau tambayar ta me ke faruwa, me ta yi masa. Hafsat samun kanta ta yi da ɓoye abin da ya faru, kawai sai ta ce, "Babana ya haɗa ni da shi." Ajiyar zuciya Fatima ta yi ta ce, "Oh, na ɗauka laifi kika masa, jin kin ɗan jima a can. Ashe an haɗa ki da shi, to ki bi dai a hankali, kin san yadda SS3 ke sanya kula su basu samu ba, musamman prefect ɗin nan." Ya tsana fuska Hafsat ta yi ta ce, "Matsalar su ce, sai in ya kama su san ma ya san ni." Daidai nan monitan su ta zo ta ba Hafsat paper ta ce, "Congratulations, kin cinye duka, excellent." Murmushi ta yi ta karɓa, ita ma Fatima aka ba ta ba laifi, ita ma ta ce, don duk suna da ƙoƙari.
Ringing ɗin break aka yi, duk kowa ya fito ya nufi dining don karɓar abinci. After break duk kowa ya dawo, dama class ɗin su Hafsat after break suke da Sir Aliyu. Wasu duk an gyara fuska ko sun samu shiga, sai noise ɗinsu ake ji. Kamar daga sama ya shigo class ɗin cikin takun ƙasaitarsa, kamalarsa da haibarsa da kwarjininsa duk sun bayyana a tare da shi. Tsit kake ji, kowa ya kama kansa. Bayan ya gaisa da 'yan ajin ya ce a goge allo. Cikin iyayi zai ta taso don gogewa, kallon ta yayi a wulakance ya ce, "Ke ce monitor ko assistant?" Ta ce a'a. Tana wani yauƙi haɗe da kashe murya ta ce, "Sir, monitor ba ta nan, malam ya kira ta ne." Tsaki ya ja ya kalle ta, ya ga makeup ɗin da ke fuskar ta, ya ce, "You are very stupid. Get out of my class and kneel down." Ai tuni Zizi ta kashi ta ɗururuwa don ta san in dai discipline ya ganta sai ya dake ta. Haƙuri ta hau bashi haɗe da magiya, a tsawace ce, "I say get out." Nan ta fita ta yi kneeling gaban aji. Nan kowa ya yi tsit don sun san sa ba wasa, tun da ya zo school ɗin aka fara samun canji. Nan ya rubuta English language da topic ɗin da za su yi. Nan ya fara tambayar 'yan class ɗin darasin da ya koya jiya, nan aka ɗaga hannuwa, ciki har da Hafsat. Amma bai nuna ta ba, sai ya nuna wasu, amma me ba su ba shi amsa daidai ba, sai da ya tambayi Hafsat sannan ta gaya masa har da ma by understanding. Hakan yasa ya ci gaba da yi mata tambayoyi tana amsa mai har suka yi sabon topic. Discipline yana zagayen makarantar saboda masu yawo, aiko ya ga Zizi na kneeling. Aiko yana zuwa ya ce, "Malam, wannan ta bugu ce?" Sir Aliyu ya ce, "I malam, kwalliya ta yi, su ne ɓata gari." Aiko nan Malam Rabi discipline ya hau jibgarta sai ihu take, ya sa ta goge kwalliyar. Ringing aka yi, Sir Aliyu ya fito daga ajin sa Hafsat ya wuce ofis ɗinsa. Bayan an tashi daga class kowa ya wuce hostel. Hafsat na shiga ɗakin su, kwanar su ta shige, ta leƙa under bed don ɗauko bucket ɗinta da ke da ruwa don ta yi wanka. Aiko ta ga babu bucket, cikin jin haushi take tambayar mate ɗinsu ko sun ga wadda ta ɗauka. Kowa ta tambaya sai ya ce a'a, bai gani ba. Hakan yasa ta ce bari ta fito wajen ɗakin su ta duba. Tana fitowa bata daɗe ba ta ga wata SS3 prefect ana bin ta da bucket ɗin. Nan ta bi su, suna shiga ɗaki ta yi saurin cewa, "Kin ji, dan Allah wannan bucket ɗina ne, dan Allah in kin gama ki bani zan yi wanka." Wani mugun kallo prefect ɗin ta yi mata, dama ta tsani Hafsat ɗin saboda tsananin kyawun da Allah ya bata da gashi. Wani mari mai kyau ta bata, ta sake mata wani, sannan ta taka bucket ɗin ya mutu ta kore ta. Cikin bakin ciki Hafsat ta bar gun riƙe da kuncinta. Area class ta koma ta samu wata bishiya ta zauna ta ci gaba da kukanta. Abinka da farar fata har hannuwanta sun kwanta mata a fuska ta yi jajir. Sir Ali da tun farkon zuwan ta gun yake kallon ta ta window. Ya so ya share ta sai ya ji tausayinta, gashi da ka kalle ta ka san akwai yarinta a tare da ita. Gashi tun ɗazu take kukan. Tashi yayi ya fito daga ofis ɗinsa ya nufo ta. Yana isa ya duka gab da ita suna facing juna, a hankali ya ce, "Hafsat." Da sauri ta ɗago kanta suka haɗa ido da shi. Da sauri ta sunkuyar da kanta. Kallonta ya sake yi cikin jan aji ya ce, "Me ke damun ki kike kuka tun ɗazu?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ba komai, kaina ne ke ciwo." Tsaki yayi da yatsa na fuska ya maƙe kafaɗa alamar ko a jikinsa, duk da ya tabbata ba kanta ke ciwon ba. Miƙewa yayi tsaye daidai nan Rabe discipline yayi hanyar don wucewa. Murmushin mugunta Sir Aliyu yayi ya ce, "Ke, ki faɗa min abin da ke damun ki ko in sa Malam Rabe yanzun nan ya zane min ke." Tana jin haka da sauri ta ɗago kanta, aiko ta ga ya kusa zuwa kusa da su. Ta san tsaf Sir Aliyu zai iya yin abin da ya ce. Murya na rawa ta zayyana masa abin da ya faru tsakaninta da SS3 ɗin nan. Haka nan ya ji wani haushi da bai san dalili ba, kuma ya ji yana son bi mata haƙƙinta. Kallon ta yayi ya ce, "Mu je hostel ɗin, zaki iya gane ta?" Ta ce i. Nan ya miƙe ta bi shi. Kuma a lokacin aka yi ringing ɗin dining na rana. Bayan sun iso student sai kallon sa ake gungun prefect ya kalla ya ce, "Hafsat tana ina?" A hankali ta ce, "Mai orange ɗin ɗan kwali." Kujerar da ke gun ya zauna ya kalli Hafsat ya ce, "Kira ta." Nan ta nufi gunsu. Ta yi sallama, aiku suka haɗa ido da prefect ɗin. Nan ta ce, "Sir Aliyu ya ce ki zo." A take jikinta ya hau rawa ta bi bayanta. Suna zuwa suka duka a gabansa, wani mugun kallon tsana ya yi wa prefect ɗin. Sannan cikin harshen Turanci ya ce, "Me ke tsakaninki da wannan yarinyar?" Ai sai ta fara zara ido ta ƙi magana alamar ba Turanci kenan. Tambayar Hafsat ya yi ta faɗa masa da Turanci. Tsaki ya ja ya kalli prefect ɗin ya ce, "Amma dai kin ji ta wallahi, dama brain ɗinki ba komai sai jakkanci kuma kike zalunci. To ina so ki sani daga yau kin bar prefect, sannan na baki nan da minti 15 ki je school shop ki siyo mata bucket ɗinta da kika kashe. Za ki tashi ko kuwa?" Ya faɗa a tsawace. Sum sum ta wuce. Ya yi tsaki ya kalli Hafsat ya ce, "Ke kuma zan hukunta ki akan ƙaryar da kika min daga farko." Maraicewa ta yi tana ba shi haƙuri. Share ta yayi yana kallon yadda ake raba abinci. Suna nan zaune har ta dawo da bucket ya ce ta je ta ciko shi da ruwa. Bayan ta kawo ruwan ya karɓa ɗan kwalinta. Hafsat ta ɗau ruwan ta kalle sa da alamun farin ciki a fuskarta ta ce, "Sir, na go."
Hararar da ya aiko mata ya sa ta ƙin da maganar, ya ce, "Oya, ki je ki yi wanka, bana son godiyarki, ƙazama kawai." Turo baki ta yi haɗe da murguɗa sa ta tafi. Sarai ya ganta ya yi kwafa ya yi tafiyarsa. Yau ya kama weekend, ba class, duk student ana bakin tap ana wanki, wasu na ɗiban ruwan wanka. Hafsat ce ke shanye tap ɗinta, ta dawo ta tara bucket ɗinta don ta je ta yi wanka. Daga ita sai towel iya gwiwa ba ɗan kwali, ta yi fakin gashinta a baya tumbuji guda baƙi ƙirin hassarki yake kamar ta yi salon. Sa Aliyu ne da Malam Rabe suka nufi shigowa area hostel, kasancewar Sa Aliyu ne duty master a yau, kuma a lokacin karɓar abincin safe yayi. Kafin su ida isa gate ɗin aka yi ringing, nan suka sa kansu suka shige gate ɗin. Sa Aliyu ya ga ba mutane sosai gun karɓar abinci, kuma ya hango gun tab da mutane, don haka ya ce ma Malam Rabe, "Mu je mu koro su su karɓi abinci." Ai nan suka nufi gun, tun kafin su ida isa wasu suka lura suka fara guduwa. Hafsat da ta bada baya bucket ɗinta ya kusa cika tana cewa ƙawarta, "Ni fa ba zan je kicin ba, wanka na zan yi." Daidai nan suka iso gun. Idanunsa Aliyu ba su tsaya ko ina ba sai bayan Hafsat. Ya so ya ɗauke kansa daga kallonta amma ya kasa, a zuciyarsa ya ce, "O, ko wace ce wannan yarinya da ƙira ga kuma gashi amma take tallar su?" Bai aune ba ya zo suna cewa, "Hafsat Aminu, ki gudu, ga su malam nan bayan ku." Da sauri Hafsat ta juyo, idanunta tsaf cikin nasa Aliyu. Aiku da gudu ta bar gun ba ko waiwaye. Shi kuwa Sa Aliyu ya yi matuƙar mamaki da Hafsat, ganin yarinya ƙarama da irin wannan surar. Duk da bai ga ƙirjinta ba, bayan ta kawai ya gani, ya yi mamakin ƙirarta. Wani tsaki ya ja a fili, a zuciyarsa ya ce, "To kai da mata ba sa gaban ka, me ruwanka da kallonta har da mamakinta?" Nan suka koma suna kallon yadda ake raba abincin. Haka nan yaji yana son sanin Hafsat ta zo kicin. Tashi yayi ya bi layin SS2 kamar yana zagaye tsab, ya ga babu ita. Dawowa yayi ya ce ma Malam Rabe, "Anya malam ba akwai masu dodging a ɗaki ba? Mu je mu koro su." Murmushi malam yayi ya ce, "Iya, akwai su mana, ai da sun ga na ɗan rage tsanani shi yasa, amma zan dawo kamar da." Nan suka nufi cikin hostel, duk wanda suka haɗu da ita sai Malam Rabe ya zane ta in dai ba da dalili ta ki zuwa kicin ba. Sun karyo kwana suka ga Hafsat da hijab amma a jikinta da towel, da alama daga wanka ta fito. Aiko nan Malam Rabe ya yi mata tsawa haɗe da cewa ta yi leaning a nan. Ai tuni ta tsure ta tsorata, ta san kwatarta sai Allah. Nan ta yi leaning, ya ɗaga bulala. Sa Aliyu da ya tsinci kansa da ƙin son a dake ta yayi karab ya ce, "Ke, ya jikinki?" Da sauri ta ɗago, ya ɗaga mata kai, da sauri ta wani langaɓe ta ce, "Sa, da sauƙi." Nan Malam Rabe ya ce, "O, dama ba ta da lafiya?" Sa Aliyu ya ce, "I." Ya kalle ta ya ce, "Tashi ki shiga ciki." Nan suka wuce gun ba da abinci. Ita kuwa mamaki ne a ranta, shin me yasa Sa Aliyu yake taimakon ta ne? Baya son ya ga ta sha wuya. Girgiza kanta ta yi da ta tuna uƙubar da take sha gun matar uba, amma nan har ana nema mata ‘yancinta. Yau ya kama Monday, ana ta ringing assembly. Gaba ɗaya Hafsat hankalinta a tashe yake saboda bata da sandal, ta san kuma season ɗin fashion ɗin takalman ta za a yi, kuma bata da wasu, su kaɗai ne. Sai kora prefect ke yi, haka jiki ba lakka ta nufi gurin assembly ɗin. Bayan an gama assembly ɗin za su tafi class, duk malamai na tsaye kan step. Aiku aka fara seizing ɗin takalma, nan aka amshe har da na Hafsat, kamar ta yi kuka take ji. Haka ba takalmi ta nufi class, rai ba daɗi. Basu daɗe ba Sa Ali ya shigo class ɗin aka fara lesson, duk yana lura da Hafsat tana cikin damuwa, kuma ga ta duk a takure gu ɗaya, don haka sai ma bai yi mata tambayoyi ba kamar kullum. Har ya gama lesson ya fita. Bayan an dawo daga break, kafin a koma class, Hafsat na zaune a gaban ajinsu. Sai ga baba mai gadi ya zo ya ce, "Ina Hafsat Aminu take?" Da sauri Hafsat ta ce, "Baba, gani." Wata leda baƙa ya bata ya ce, "Gashi, in ji babanki." Cikin mamaki da al'ajabi ta ce, "Anya ni ce baba ko wata? Amma ba dai ni ba." Ya ce, "Ni dai ya ce min Hafsat Aminu SS2B, kuma ke yar Pink House ce." Ta ce, "I, duk ni ce." Ya ce, "Karɓi." Ta karɓa jiki ba ƙwari, don ita ta san tunda ta zo school ɗin nan babanta bai taɓa zuwa ba, kai ko wani nata ma. Buɗe ledar ta yi ta ga sandal ne taki biyu, sai takalmi fashion su ma taki biyu da safa. Ta yi mamaki, haka dai ta saka sandal ɗin da safa. Ta ba Fatima taki ɗaya don komai a tare suke yi, don haka ta bata fashion ɗin taki ɗaya, ita ta ɗauki ɗaya. Haka Hafsat ta yi ta tunanin anya babanta ya kawo mata wannan saƙon har aka tashi. Bayan sun karɓi abincin rana har Hafsat ta yi wanka, aka yi ringing wai SS2B kawai ake mawa. Nan suka taru, SP ta raba musu aiki, kowace da aikinta. Wasu share ofis na malamai da washing toilet, wasu noma, wasu shara. Cikin sa'a aka tura Hafsat gyara ofis ɗin Sa Aliyu, sai dai ofis ɗin a rufe yake. Dan SP ta ce ta jira ta karɓo key ɗin a staff room don malamai suna meeting. Haka nan Hafsat ta ji gabanta na faɗuwa don za ta gyara ofis ɗin Sa Aliyu. Babu jimawa SP ta kawo key, Hafsat ta karɓa ta buɗe. Tana shiga ƙamshin turaren sa ya daki hancinta.
Murmushi ta yi a fili ta ce, "O dama ko bai guri sai an ji kamshin turarensa a ofis ɗinsa." Nan ta tura wata ƙofa, a mamakin ta sai ta ga bedroom. Nan ta shiga, ɗakin ma babu wani datti, nan ta share, ta yi mopping, ta canza bedsheet. Shi ma ofis ɗin ta gyara tsaf, nan ta koma bedroom ɗin ta duba kan mirror don ɗaukar air freshener. Dakatawa ta yi ganin agogon Sir Aliyu kan mirror har sarki take yi. Bata taɓa ba sai ta ɗauki freshener ta fita a bedroom ɗin tana fesawa a ofis ɗin. A staff room kuwa har an kusa gama meeting ɗin Sir Aliyu ya tuna ɗazu ya bar agogonsa kan mirror da ya cire a lokacin da zai yi alwala. Tsaki ya yi a ransa da ya tuna SP ta zo ta karɓi key ɗin ofis ɗinsa domin a gyara masa, shi yasa bai son wannan gulmar gyara ɗakin, don duk sadda aka gyara masa sai an yi masa sata. Gashi yana son agogon don babu ita a Najeriya, a Ingila ya siyo ta. Da sauri ya tashi ya bar meeting ɗin ya nufi ofis ɗinsa. Yana zuwa ya samu ƙofar buɗe, ofis ɗin ya yi tsaf sai ƙamshi ke tashi. A ransa ya ce, gaskiya yarinyar da ta gyara ta yi ƙoƙari. Kallon bedroom ɗin yayi ya ga ƙofar a buɗe, nan ya shiga. Turis yayi ganin Hafsat tsaye tana fesa air freshener tana 'yan tsalle-tsalle da waƙoƙinta kamar wata baby. Ta juya baya ga hijab ɗinta a ɗaure a ƙugu. Runguma hannuwansa yayi ya ci gaba da kallonta. Bayan ta gama fesawa ta mayar a jikinta ta ji kamar ana kallonta. Da sauri ta juyo, kawai ta ga Sir Aliyu ya yi mata ƙuri da ido. Wani uban ihu ta saki, yayi saurin toshe kunnuwansa. A tsawace ya ce, ke ni ne, me ke damun ki? Jin husky voice ɗinsa ya sa ta nutsu. Ta saurin rufe jikinta da hijab ɗinta. Hararta ya yi haɗe da jan dogon tsaki, ya kalli mirror ya ga agogonsa na nan. A ransa ya ce, o yarinyar nan na da halin kirki, inda wata ce ai sai ta ɗauka. Ji yayi ta burge sa, amma tsabar miskilancinsa bai nuna hakan ba. Sai ma kallon ta yayi ya ce, ke ba ƙauya, wannan ɗakin bai mun ba yadda nake so. Kin ma wanke min toilet ɗina kuwa? Turo baki ta yi a hankali ta ce, ni wallahi ba ba ƙauya ba ce. Sarai ya ji ta sai yayi kamar bai ji ta ba, ya ce, Hafsat, me kika ce? Ai ji ta yi tunda yake kiranta bata taɓa jin sunan yayi daɗi a bakinsa ba kamar yau. Tsakin da yayi ne yasa ta dawo hayyacinta, a hankali ta ce, sa na gama komai, bara na tafi. Haka nan ya tsinci kansa da kin son ta tafi, don haka sai ya ɗaura fuska ya ce, wa kike cewa ke ba 'yar ƙauye ba ce? Murguɗa masa baki ta yi ta ce, to sa sai ka riƙa ce min 'yar ƙauye, dama ran nan ka ce min ƙazama. Mamaki sosai ta bashi, a fili ya ce, yaushe na fara wasa da ke ne wai? Zo nan. Ai tuni jikinta ya hau rawa, nan ta duka, don Allah sa ya haƙuri, ba zan sake ba. Don Allah kada ka sa a dake ni kaji, don Allah ka ce ka haƙura. Dariya shi ta bashi, ya yi ƙoƙarin dakewa amma sai da ya murmusa. Ya ce, na ce ki zo ko? Kamar za ta yi kuka ta je gabansa. Tashi yayi ya matsa gab da ita kamar zai dake ta. Rinsa ido ta yi sai hawaye. Tsaye ya kafe ta da firgitattun idanunsa, ya sa hannunsa ya murɗe mata kunne. Ihu ta saki jin azabar zafi, bata san sanda ta aza hannunta akan nasa ba tana kuka haɗe da ƙara. Da sauri ya tura hannunta ya janye nasa sakamakon wani shock da ya ji. Murya ƙasa ƙasa ya ce, dama kin san kin min ƙarya ran nan ban hukunta ki ba ko? To zan kira Rabe ya zane min ki. Ai sai ta ɓarke da kuka tsakaninta da Allah. Shi kuwa ya faɗa ne don ya tsokane ta amma ba zai iya ba. Jin sautin kukanta ya sa ya kalle ta ya ga har da hawaye take. Cikin tsawa ya ce, yi min shiru ko na kira ta yanzun nan, matsoraciya kawai. Tashi yayi ya shiga toilet ɗin ya gan shi fes a wanke. Shi dai ya tsinci kansa da ƙin son ta tafi. Wata dabara ta faɗo masa, nan ya fito ya ga tana niyyar fita, a hankali ya ce, ke. Tsayawa ta yi amma ta ƙi juyowa, ya ce, zo nan na ce. Juyowa ta yi fuska duk hawaye. Sake haɗa rai yayi ya ce, goge waɗannan hawayen yanzun nan. Ba musu ta goge, kallon ta yayi ya ce, oya ki je ki wanke min tiles ɗin jikin bango na toilet. Babu gardama ta wuce gefensa ta shiga toilet ɗin, shi kuma ya zauna kan bed yana chat da wayarsa. Bata fi minti 5 ba ya ji ta ƙwala ƙara tana cewa, sa ka zo ka taimake ni, wayyo sa ƙafata zai cire. Ai a sukwane Sir Aliyu yayi jifa da wayar yayi bayin da gudu. Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Ni da Ɗalibata. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, ke muku fatan alkhairi. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.